Sai shaidan ya zago ya ce Annabi Adam, ko ka san me yasa Allah ya ce karka ci wacce bishiyan? Ya ce a saboda in kun ci bishiyan za ku fi ƙarfin Allah, ba zai iya cire ku aljanna ba. Ya ce masa kuma na biyu za ku iya zama wasu mala'iku ne ma, an takuna malakain aw takuna minal khalidin. Za su yi mamaki. Wa qasamahuma, sai ya rantse musu ya ce musu wallahi ni rantse, wa qasamahuma inni, ka ji fa, inni lakuma laminan nasihin. Ai nasiya nake muku, gaskiya nake gaya muku. Yanzu ba da baka san wani ka zo kana tasiri a nan ba, wallahi da baka san kana wani zagawa kana shan rana ba, da baka san he ka da a ce maka albasa ya kare ba, da muna can aljanna. Ba mu san wannan wahalan ba. Waye sanadiyan fitowar mu? Shaidan. Ya giya wa Annabi Adam haka, yana giya wa Annabi Adam haka. Annabi Adam ya nufi bishiyar ya balla, ya miƙa wa Nana Hawwa kawai ta cinye, ta haɗiye ta kan. Ka san mata sarkin kwaɗayi, har ta cinye. Annabi Adam ya ɗauko nashi ya gutsura, ya tauna zai haɗe, ya zama uwar Allah ya turo mala'ika ya riƙe shi. Duk yaren da ka sani a duniya sanda Annabi Adam ya tasbihi ya roƙi Allah tuba, shine fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin fataba alai. Wani kalimat ne? Sai ka tafi suwa ta 7 cikin suratul A'raf shafi na 3. Me yace? Qala rabbana zalamna anfusana ko wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Su ne kalmomin. Na'am, ya roƙi Allah da su, Allah ya karɓi tubansa Annabi Adam. Amma fa duk da haka ba a bar su ba. Me aka musu? Sanda aka jefo su duniya, aka jefo Annabi Adam a India, aka jefo na Hawa'u a nan Saudiya, Jidda. Shi aka yi Hawa'u kullu mai Jidda, mun taɓa magana na Hawa'u kullu mai Jidda. Babu inda suka haɗu ma suna neman juna sai a Arfa. Annabi Adam yana neman na Hawa'u, na Hawa'u tana neman Annabi Adam. Ba inda suka haɗu sai a Arfa. Yana ganin ta a sai ta fara ganin shi. Ka san jan aji fa komai da gani fa asali samu. Wala ita ta fara ganin shi kawai ta yi kamar bata gan shi ba, irin jan aji na mata. Shi kuma yana ganin ta, ka san kamar iri na da irin ka dai, oh goru bati, sai aka tafi da gudu. To an jima ba haɗuwa watanni da yawa. Yana zuwa ya kalle ta ya ce arabtuki, ta ce arabtuka. Shi yasa aka saka wajen Arafa, aka ce masa Arafa. An gane ko? Dalilin sa sunan ji kenan. To duk ba shi muke magana gaba ɗaya ba, mu gane cewa kissa ce doguwa, amma a duniya baka da maƙiyi irin shaidan. Kuma duk yadda za ka shiga ka fita don ka samu ka shiga aljannan nan ta hanya mai kyau, wallahi ka bi ka samu. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wattaqu.